Ana sa ran da aka jefa a dukkan faɗin ƙasar nan na zaɓen shugaban ƙasa. A jiya dai aka fara wannan zaɓe a jihohi 19 da kuma sabon birnin ƙasar nan Abuja. Kuma shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ya jefa ƙuri'arsa ne a unguwar Adakarawa da ke Sokoto. Yayin da yake tattauna da manema labarai, shugaban Alhaji Shehu Shagari ya ce baya shakkun shi zai yi nasara a zaɓen farko, ba ma sai an maimaita shi ba. Ya ce ba shi zaton za a jefa ƙuri'a, wato za a jefa wata ƙuri'a raba gardama. Hakanan kuma an samu labarin cewa ɗan takarar neman shugaban ƙasa a tutar jam'iyyar PRP Alhaji Hassan Yusuf ya jefa ƙuri'arsa ne a Damaturu da ke cikin jihar Borno. Alhaji Hassan Yusuf ya bayyana gamsuwarsa a game da shirin zaɓen da Fedeko ta yi. An samu labarin cewa da ma'ada dama a Malumfashi da kuma Funtuwa sun fito kwas da kwarkwatarsu domin jefa ƙuri'a, abin gwanin ban sha'awa. Wakilin da ke can ya samu labarin cewa an samu tangarɗa, domin kuwa an rarraba jami'an zaɓe jerin suna masu jefa ƙuri'ar da ba tasu bace, wato an yi jerin suna masu jefa ƙuri'ar. Ya ce wannan ya jawo sanadiyar mutane ba su san inda za su jefa ƙuri'ar ba, sai dai su ga binciken sunayensa inda suka yi rijista tun da farko. Ya ce wani al'amari ya sa wasu mutane sun rasa jefa ƙuri'ar baki ɗaya a waɗannan yankuna. A Malumfashi dai, wakilinmu ya ce ya lura da cewa tashar jefa ƙuri'a da ke makarantar firamare ta Tinan kamata ya yi ta samu rumfar jefa ƙuri'a shidda, amma huɗu kawai take aiki da su. Ya ce a wasu wuraren kuma sai da aka nemi akwatin jefa ƙuri'ar aka rasa. Wasu manyan kusoshin jam'iyyar NPN da UPN da PRP da kuma GNPP sun kai kukan, wato sun kai kuka ga wakilinmu a game da cikas ɗin da aka samu a nan Malumfashi. Hakanan kuma an samu labarin cewa komai ya tafi yadda ake so a wannan lokaci na zaɓe a Katsina. Wakilinmu da ke can ya rubuto mana cewa a duk inda ya je yakan tadda mutane sun fito bala adadin domin jefa ƙuri'a. Ya ce wasu mutanen ma sun fito jefa ƙuri'a ne tun da kamar misalin ƙarfe 7 na safe. Tun da farko dai sai da mai martaba Sarkin Katsina Alhaji Muhammad Kabir Usman ya jawo hankalin jama'arsa da su jure su fito su jefa ƙuri'unsu ba fashi a dukkan zaɓuɓɓukan da za a yi. Hakanan kuma ya kira ga jama'arsa da su kasance masu bin dokoki da sharuɗan da aka shimfiɗa lokacin wannan zaɓe.